Baba, yau 29 ga watan Almuharram kamar ya zo ƙarshe ko?
Yau 29 ga watan Muharram. Tuni mai alfarma sarkin musulmi ta hannun Professor Sambo Wali Junaid Suka ba da sanarwa daga ita wato Sultanate Council, wato fadar mai alfarma sarkin musulmi, cewa yau 29 ga watan Muharram ita ce duban fari na watan Safar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kin san watan Safar shine wata na biyu a kalandar musulunci.
Na'am.
To ya ba da umarni cewa yau duk musulmi su duba duban fari na jinjirin wata.
Haka.
Idan Allah ya sa an gan shi, matakan da aka saba yi dai na sanar da mai unguwa, mai unguwa ya kai mutum ga dagaci, kuma a cikin birni yawanci mai unguwa ne kai tsaye sai a tafi fada.
Fadar sarki a je a gaya masa.
A je a sanar. Idan an gama bincike, malamai waɗanda suke gogaggu akan al'amarin sun yi wa mutane tambayoyi, to kuma sai a sanar da mai alfarma sarkin musulmi. Idan an tabbatar da ganin watan Safar, to sai ya sanar, sai ya zama gobe 1 ga watan Safar.
Masha Allah.
In kuma ba a gani ba, to sai a sanar cewa ba a ga wata ba, don haka gobe sai a tashi a matsayin 30 ga watan Muharram.
1 ga watan Safar kenan. Sai Laraba kenan shine zai tsaya zama 1 ga watan Safar.
Yauwa, sai ya zama na Alhamis sai ya zama shine 1 ga wata.
Alhamis kai gobe, yau Talata gobe Laraba, haka ne.
Eh, eh, yauwa, idan har an samu yau an gani, to gobe Laraba sai ya zama 1 ga wata.
Gobe Laraba haka.
In kuma ba a gani ba, Larabar kaga wata bai nusan ba, za a cika wata.
Haka.
Eh, kin san duk waɗannan
Ranar Alhamis shi dama watan Hausa baba baya 31.
A'a, baya yi. Shi dama shi yawancin watan musulunci 29 ne.
29, 30 ko? Masha Allah.
Eh, 30 ɗin ce take zo tsarmi tsarmi. Eh, dan ko a rayuwar Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam an ce kusan sau biyu kamar azumi ma yayi guda yayi 30.
Alaihi wasallama. Allahu akbar.
Yawanci 29 ne. Shi yasa yawanci zaki ga ai niyyar azumi aka ce 29 ko 30.
Ko 30 haka.
Haka ake. To tunda mu dama haka kalandar tamu take, haka take zuwa.
Haka ne.
A kalandar Gregorian ta Nasara ita ce hadda mai 28.
Ƙwarai, February ba?
Eh, akwai 31, akwai mai 30, akwai kuma February wani shekarar ta zo a 28, wata shekarar kuma leap year ita ce take zuwa 29.
Akwai 30. 28 ko 29 haka ne.
Eh, to Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi, amin, amin, amin ya rabbi, amin, amin.
Allah ya mana jagora. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ba mu damuna mai albarka.
Amin baba, amin, amin.
Masha Allah.
To baba, a jiya 13 ga wata na Yulin shekarar 2026 tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake cika, wato ya cika shekara ɗaya cif da rasuwa. Na san kuma kun yi sharhi a labarai daban-daban.
Mm.
Na san a jiya kuma mun kawo masu kallo da sauraro labarai daban-daban yadda taron addu'ar ya gudana a babban birnin tarayya Abuja, wanda ya samu halartar manya-manyan daga sassa daban-daban na Najeriya hamma da kuma makwabta.
Sosai. Na'am. Mm.
To a cikin wannan taro na taron addu'a, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani, wanda a cikin bayanin nasa ya ce kyawawan manufofi da abubuwa da tsohon shugaba ƙasa Muhammadu Buhari ya bari za su ci gaba da zaburar da 'yan Najeriya na tsawon shekaru masu zuwa.
Mm.
Wanda ya bayyana hakan a jiya kenan yayin taron addu'ar cika shekara ɗaya da rasuwar ta tsohon shugaban ƙasa Buhari.
Mm.
Amma mataimakinsa Kashim Shettima shi ne ya wakilce shi a wurin taron, bai samu zuwa ba.
Mm.
Shugaban ya bayyana Buhari a matsayin shugaba mai kishin ƙasa wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen yi wa Najeriya hidima da kuma taimakawa wajen ci gaban ƙasar. Ya ce za a ci gaba da tunawa da Buhari saboda gaskiya, ladabi, jajircewarsa wajen yi wa jama'a hidima.
Gaskiya ne, duk sanda aka faɗi sunan Buhari a jerin shugabannin Najeriya, babban abin da yake fara zuwa zukatan mutane shine mutum ne mai gaskiya da riƙon amana da tsantseni.
Na'am.
A duk inda ka kai ga ƙoƙarin ka gano a laifuffukan Muhammadu Buhari, to sai ka kewaya ka kewayo ka yarda cewa shi akan kansa ba ɓarawo ba ne, ba mai cin amanar ƙasa ba ne, sannan kuma mai faɗar gaskiya ne ko mai ɗacinta.
Na'am. Allah sarki. Komai ɗacinta.
Illa dai a matsayinsa na wanda ya dawo shugabancin Najeriya a lokacin da shekaru suka ja, sannan lafiyarsa take da rauni, sannan yanayin duniyar gabaki ɗaya ya sauya, to an samu abubuwa da dama na rashin jin daɗi a ƙarƙashin mulkinsa, wanda mutane suke ƙoƙarin ya zamana sun ɗora shi a kan mizani, wanda kuma ba haka ya kamata a yi ba.
Na'am. Allah.
Kamata ya yi ka duba mutum gabaki ɗayansa gundarinsa, me aƙidarsa. Tunda ka yarda Muhammadu Buhari mai gaskiya ne kuma baya cikin 'yan Najeriya da suka samu dama suka azurta kansu da kuɗin hukuma, To lallai ka fifita wannan al'amari idan ka zo yin magana akan rayuwar Muhammadu Buhari.
Na'am. Na'am.
Kuma kullum ina tunawa cewa lokacin da Yariman Bakura, Ahmed Sani Yarima, gwamnan Zamfara, ya ƙaddamar da shari'ar musulunci a karon farko a Najeriya. Kuma al'amarin da ya mamayi waɗanda ba sa son shari'ar musuluncin, aka sako shi a gaba.
Na'am.
Cikin wanda suka sako shi a gaba har da shugaban ƙasa mai ci na wannan lokaci, Chief Olusegun Obasanjo.
Suka sako shi a gaba kan wannan magana.
Ba yadda bai kassara wannan al'amari, amma me ya kuɓutar da wannan magana har ta zamana an kare musulmi da musulunci shine furici na manyan arewa guda biyu.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu shine Muhammadu Buhari.
To.
Lokaci yana tsohon shugaban mulkin soja, kuma yana ɗaya daga cikin manyan arewa da aka tuntuɓa a ji me zai ce game da bullo da shari'ar musulunci da Ahmed Sani ya yi da kuma matsayin gwamnatin tarayya ta Obasanjo a wannan lokaci.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Muhammadu Buhari da marigayi Shehu Shagari, dukkansu Allah ji kansu, su ne suka tsaya tsayin daka suka ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowace jiha dama ta yi dokar da za ta tabbatar da zaman lafiya da lumana da kwanciyar hankali a jiharta.
Amin.
Tunda ko kundin tsarin mulki ya ba gwamnoni wani dama, shi kuma Ahmed Sani ya duba cewa bullo da shari'ar musulunci ita ce maslaha ga ci gaban jihar Zamfara.
Masha Allah. Na'am.
To ba abin da ya yi na saba kundin tsarin mulkin Najeriya.
Don haka sai ya yi.
Wannan magana tasu ta sa dole Obasanjo ya ja baya, ya fasa abubuwan da ya niyya yi game da jihar Zamfara.
Na'am.
A ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na sha faɗa, Muhammadu Buhari da ya mulkin soja ya yi babu sani babu sabo. An yi ƙoƙarin yin ɗa'a da tsafta. Kafin ya zo mulki, 'yan Najeriya akwai mu da harguwa, akwai mu da hayaniya, akwai mu da son wuce makaɗi da rawa in mun je wuri.
Haka.
Ma'ana ko taro ake, taron da za a bi layi a karɓi abu, to za ki ga 'yan Najeriya a harguwa, a wawaso ake shiga.
Ƙwarai.
Amma da Buhari ya zo ya ce a'a, sai ɓullo da wani abu da ake kira war against indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a. Sai ya ce ko ina aka je sai an bi layi.
Ta ya dai kawo natsuwa sosai cikin Najeriya.
Ko ina 'yan Najeriya suka saitu suka hau a kan siddi.
Allah sarki.
Sannan ya ce sai an yi tsafta.
Ƙwarai.
Ba zan manta ba, a lokacin mun taɓa zuwa Kaduna, mun sai gyaɗa mai ɓawo, ni da abokaina muna ci.
Na'am.
Mu da kanmu muka ji kunyar in mun gama ci mu zubar da ɓawon akan titi. Saboda za ka ga titi ƙalƙal, taɗai taɗai.
Ayya.
Lokacin ɗan Giwa Umar, Allah ya ƙara masa lafiya, shine gwamnan jihar Kaduna a wannan lokaci.
Na'am. Amin. Allah sarki. Na'am.
Sannan Buhari ya yaƙi fataucin miyagun ƙwayoyi. Har doka ya yi, ina ganin ko ita ce Decree 4 ko Decree 2, dokar soja, wadda har sai da aka yanke waɗansu hukuncin kisa kuma a kashe su akan a hana fataucin miyagun ƙwayoyi.
Masha Allah.
Kin ga yayi hangen nesa da yanzu ga yadda al'amarin ƙwayoyi da kayan maye suka zama mana a Najeriya.
Masha Allah. Sosai. Wallahi tallahi sun yi katutu gashi nan.
To da watakila an ci gaba da wannan tsari da ya bullo da shi, to da kwata-kwata an wuce wurin tintini.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
To abubuwa ne da yawa da za ka yi ta faɗa. Amma kamar yadda na sha faɗa jama'a, Buhari ɗan adam ne, yana da ajizanci, tara yake bai cika goma ba.
Haka ne. Haka.
Da haka waɗansu da yawa sun yi amfani da gwamnatinsa, musamman ta farar hular nan, sun azurta kansu.
Haka ne. Haka ne.
Sun kuma yi cin hanci da rashawan da ya zo ya yaƙa.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma saboda girman gwamnati da faɗinta da kuma cewa ga shekaru ga rashin lafiya, sai ya zamana Buhari wato ya samu tarnaƙi na yadda zai aiwatar da manufofin gwamnatinsa, kuma ya zo a mulkin dimokuraɗiyya wanda ya saɓa da na soja da sauransu.
Sosai. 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 Wallahi haka ne baba.
Da haka amma dai a riƙa tunawa da shi a matsayin mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda har yanzu baka isa ka nuna kwabo da Buhari ya sata a matsayin shugaban ƙasa ba.
Haka. Wallahi. Wallahi haka ne kam.
Kowannan ta ishe shi tashi tsaye gaban Allah gobe kiyama, ya zamana in Allah ya taimake shi ya tsallake.
Haka. Haka ne, gaskiya ne baba.
Eh.
To shi ma dai wannan labarin tunda daidai abin ne ga shi ma tsohon shugaban hukumar shige da fice mai ritaya Muhammad Babandede OFR OCM, shi ma ya ce yanzu ne ake ƙara gane marigayi Buhari mutumin kirki ne. Shi ma ajiyan da ya bayyana wannan da yake tunda magana muke yi, na ce to bari in shigo da wannan shi ma ka ji abin da ya ce.
Mm. Mm. Eh, gaskiya ne.
Ya ce yanzu ne ma ake gane wane ne Buhari.
Gaskiya ne.
Dama sai mutum ya rasu, bayan mutuwarsa ake fahimtar wane ne shi.
Sannan za a riƙa ganin ashe da can abubuwan kirki mutum yake yi, amma a lokacin ba za a gani ba.
Na'am. Haka ne.
Tunda watakila idan an wanda ya biyo bayan mutum ya yi abu wanda kuma ba daidai ba, to kaga za a auna na baya a matsayin ashe Gara-gara da sauransu.
Haka. Gaskiya ne.
To kin san shi Muhammadu Babandede OFR OCM, shugaban hukumar gudanarwar gidan rediyo da talabijin na Muhasa, kuma tsohon shugaban shige da fice, kuma wanda ya takarar zama ɗan takarar sanata a jihar Jigawa a jam'iyyar APC.
Haka ne.
Duk da Allah bai sa ya yi nasara ba, amma mune masa kyakkyawan fatan ci gaba da bada gudunmawa ga ginin ƙasarsa. Kin san Muhammadu Buhari ne ya naɗa shi a matsayin shugaban hukumar shige da fice bisa cancanta, ba wai saboda ya san shi ba ko kuma wani ya tura sunansa, saboda ɗaya daga cikin tsarin Buhari shine bai yadda alfarma ta zama ita aka fifita wajen naɗin mukamai ba.
Insha Allahu. Allah sarki. Na'am. Haka. Allah sarki.
Da haka Muhammadu Babandede yana cikin waɗanda aka yi wa jarabawa suka ci, kuma Muhammadu Buhari ya gamsu da cancantarsa da iliminsa da kuma kishin ƙasarsa.
Haka.
Ya ba shi shugabancin hukumar shige da fice ta Najeriya. Kuma dab da a lokacin da Buhari ya kusa barin mulki, a shekarun Muhammadu Babandede na aiki suka ƙare.
To.
Ma'ana ko ya kai shekaru 60 na haihuwa ko kuma ya kai shekaru 35 na aiki.
Na'am.
Muhammadu Buhari kuma saboda daɗin aiki da suka yi da shi, ya ga dacewar ya ƙara masa watanni su kammala gwamnati tare.
Allah sarki.
To kaga duk wannan wani abu ne. Sannan kuma ya gaya mana bara lokacin da Muhammadu Buhari ya rasu, yana birnin Istanbul na Turkiya, a cikin irin wannan shiri na Ina Kwana, aka sa shi a Zoom, muka tattauna da shi, ya gaya mana yadda ya aiki da Muhammadu Buhari, da yadda Buhari baya katsalandan a tafiyar da aikin gwamnati, da yadda Emefiele, tsohon gwamnan CBN, ya so ya shatale waɗansu kyawawan manufofi da Muhammadu Babandede ya bullo da su na zamanantar da yadda ake ba da fasfo, da yadda ake tafiyar da shige da fice a Najeriya da mu'amalar mu da ƙasashen duniya.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na tuno wannan lokaci ƙwarai. Ƙwarai. Na'am. Haka.
Muhammadu Buhari ya ce ya ƙyale Emefiele ya riƙa zuwa wajensa kai tsaye. Da ministansa na wannan lokaci na Internal Affairs ya ba shi goyon baya sosai.
Na'am.
Ina so ko Rauf Aregbesola ne ko wani ne, ban dai tabbatar ba.
Haka.
Suka yi aiki tare kai tsaye, suka ciyar da hukumar immigration gaba, wadda har yanzu ayyukan da Muhammadu Babandede ya kyawawa a nan hukuma su ake dora a kai.
Haka.
Kuma Muhammadu Buhari ne ba shi dama aka yi wannan.
Ƙwarai da gaske.
Da haka dole shi yana ɗaya daga cikin wanda suke da abun faɗa game da Muhammadu Buhari tun da ya aiki da shi kai tsaye.
Gaskiya.
Kuma hatta kafa gidan rediyo talabijin na Muhasa, ya ce kai tsaye maimakon ya je hukumar NBC, shi wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je kai tsaye sanar da shi, kuma shi ya ba shi goyon baya, ba shi lasin cewa ya zo ya kafa wannan gidan rediyo talabijin, saboda ya nuna sha'awarsa na wayar da kan al'ummar arewa musamman da musulmi, da kare muradan arewa da musulunci, da kuma ciyar da al'ummar mu gaba a wannan zamani.
Haka ne kam. Na'am. Allah sarki. Allah sarki.
A kasancewa shi mutum ne mai son aiki da fasaha, ya san technology sosai.
Haka.
Da haka inda duk Muhammadu Buhari ya ba shi dama ba, da watakila ba a cimma wannan buri da aka samu ba.
Gaskiya, gaskiya ne. Daga cikin abin da ya faɗa ne ma akwai abin da ba zan manta ba, ya ce tun da yake shugaba Buhari bai taɓa turo wani ya ce ya ba shi aiki ba.
Sosai.
Wai yana ganin sa a matsayin ai shi ne ya naɗa shi, to bari ya turo masa al'umma ya ce ya ba su aiki a hukumarsa, bai taɓa ba.
To ba ma aiki wai na a ɗauke ka aiki kai ɗan mara ka je boda ba, a'a.
Na'am.
Ai in kika ji ma mutum ya ce ba a taɓa turo wani in ba shi aiki ba, to ana nufin aikin kwangila.
Aikin kwangila, haka.
Eh, kin ga ai ya san maƙudan kuɗin da ya ba hukumar immigration saboda ta aikin zamanantar da harkokin shige da fice da na yin fasfo.
Haka ne.
To inda a tsarin sauran shugabannin ƙasanmu ne, to ana saka maka wannan kuɗi a budget, to wanda zaka fara gani ya zo wajenka shine matar shugaban ƙasa, ko 'yar shugaban ƙasa, ko ɗan shugaban ƙasa, ko ƙanwar matar shugaban ƙasa.
To. To fa. Su ma su zo a ci da su.
To a tsarin Buhari babu wannan.
Allah sarki.
Lokacin da ya zama shugaban ƙasa, kafin a rantsar da shi, akwai wani labari da ake bayarwa, ko ƙarya ne ko gaskiya ne, hikaya ce dai mai kyau, don cewa aka yi tattara danginsa ya gabaki ɗaya.
Haka. Allah sarki.
Ya ce to fa ba na zama shugaban ƙasa ne don ku zo ku tare a Aso Rock Villa mu riƙa nuna 'yan Najeriya mu ne muke mulki ba, a'a.
To.
Ku zauna inda kuke, ɗan abin da nake samu na albashi da allowance duk zan riƙa aikowa ana tsitsinkawa dangi saboda kowa ya samu ci gaba na rayuwa, ya san ɗansa ya zama shugaban ƙasa.
Allahu akbar.
Amma ba zan sa hannuna a dukiyar Najeriya in ɗebo in rarraba muku ba.
Bawan Allah. Allah sarki. Allah sarki.
Duk da waɗansu labarai sun nuna akwai wanda suka yi amfani da damar suka azurta kan nasu a cikin dangin nasa, amma wannan bai hana cewa Buhari shi yana da aƙidar tsantseni a tafiyar da kuɗin al'ummar Najeriya ba.
Na'am. Allahu akbar.
Allahu akbar. To Allah ya ji kansa ya gafarta masa da dukkanin iyayenmu baki ɗaya.
Amin, amin. Amin.
In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, amin. Amin.
Kuma Allah ya sa su ragowar shugabanni su ma su riƙa koyi ko yaya da wasu daga cikin waɗannan halaye nasa.
Su riƙa koyi ko yaya. Gaskiya ne. Kuma gujewa kwaɗayi ne fa da haɗama.
Gaskiya. Su da tsantseni wallahi haka ne.
Eh, shi Allah ya taimake shi tun da ya taso ya taso da haka.
Mm. Haka.
Ko a aikin soja.
Allahu akbar.
Yauwa, to shi yasa kuma Allah ya tsallakar da shi ya ɗore.
Mm.
Kin san abu ne da sai Allah ya yarda za ka yi.
Allah sarki. Haka ne, haka ne, haka ne baba.
Yauwa, su Aminu Kano duk sun yi wannan an gani.
Mm. Haka ne.
Yauwa, su Murtala duk sun yi wannan an gani.
Mm. Mm.
Amma kuma waɗansu shugabannin da muka yi aikin ga suna da nasu abin kirkin, amma ba za ka iya cewa suna da tsantseni wajen da mulmula a cikin harkar kuɗin hukuma ba.
Mm. Haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Eh.
To a nan gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da sabbin ƙa'idoji da za su jagoranci shirin dawo da tubabbin 'yan ta'adda a cikin al'umma. Gwamnatin ta ce shirin zai taimaka wajen gyara rayuwar tsofaffin 'yan ta'adda tare da taimaka musu su koma rayuwar yau da kullum. Amma waɗanda ake zargi da aikata manyan laifuka za su fuskanci hukuncin doka baba.
To, kin san al'amari ne da ya jawo muhawara a ƙasa, musamman ɓangaren jami'an tsaro suna ganin kamar a kwance musu zani a kasuwa ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
A ce sun gama gwagwarmaya, sun shiga daji, sun rasa 'yan uwansu, sojoji da 'yan sanda da SS da sauran jami'an tsaro, duk saboda su shawo kan ƙalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta, wanda waɗannan 'yan bindiga suka haddasa da 'yan Boko Haram da 'yan fashin daji da masu garkuwa su nemi kuɗin fansa, duk sun fafata da su.
Mm. Haka. Mm. Haka. Wasu sun rasa sassan jiki. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Daga ƙarshe kawai sai mutum ya ce ya yi saranda. Wani lokaci ma wataƙila saboda matsin lamba, saboda wuta ta yi wuta, ba wai saboda Allah da Annabi, eh, ba taubatun nasuha ba ce.
Ya tuba. Shi ya sa ya yi hakan. Mm. Don Allah ya yi ba. Ya Allah.
Ma'ana kawai an matsa masa ne ba yadda zai yi.
Mm.
Dama dole ne ko a murƙushe shi ko ya haƙura.
Haka.
To sai kuma a ce waɗannan mutane an yarda su dawo, musamman kuma bayan sun tuban, sannan kuma wai a shigar da su cikin aikin tsaro. A yana ɗaya daga cikin abin da jami'an tsaro suke ta yau kuka a kansa.
Gaskiya. Babban ƙalubale ne. Mm. Gaskiya.
To amma 'yan Najeriya sun yarda kowa yana neman a yi masa afuwa.
Mm.
Tun daga baki ɗayan mu ma so muke Allah ya mana afuwa.
Haka ne.
Shi yasa ake da addu'ar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko?
Haka ne. Haka. Mm.
A to idan har akwai wannan, to me zai hana kowa ma in komai tsananin laifinsa a yi masa afuwa? To an yarda a yi wa mutum afuwa, amma kar a sa shi a cikin aikin da ana zargin akwai ayar tambaya zai iya cin amanar ƙasa.
Mm. Mm. Gaskiya kam wallahi kuwa. Tunda ya shigo cikin ya gama sun gama sani.
Su zo cikin al'umma a sauya musu tunani, su zauna su yi kasuwanci in kasuwa za su shiga, in noma za su yi, in kiwo za su yi, in karatu za su yi, duk suna da dama.
Haka. Mm. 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 Haka.
Kuma su taimaka jami'an tsaro tunda su sun je sun ga abin da ya faru, sun san ya ake haddasa rigimar, sun san ya ake ƙulle-ƙulle a cutar da ƙasa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Sosai. Ƙwarai.
To su taimaka musu da bayanan sirri da zai kai ga an kamo waɗanda har yanzu ba su tuba ba.
Mm. Mm.
To in wannan ne, kin ga ai al'amari ne mai kyau.
Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Allah ya sa mu dace. Kamar a jiya a labarai da na karanta baba, a labaran mu na dare jiya, wata kamara da suka yar su kansu 'yan ta'addar.
Yauwa. Mm. Mm. Mm.
Sojoji suka yi nasarar ɗaukan kamarar aka bibiya sai aka ga ashe aka gano 'yan ƙasashen waje uku waɗanda fa ba 'yan ƙasan nan ba ne ba.
Eh. Sosai.
Suna ɗaya yana ɗaya likita ne, ɗaya kuma yana musu menene ya gani na karanta a cikin labarai.
Mhm. Mm.
Suna taimakawa wannan ƙungiyar ta ISWAP.
Gaskiya ne.
'Yan ƙasashen waje ne uku ka gani kuma amma sun shigo cikinsu suna taimaka musu.
Sosai. To ai kin san a tsarin duk rigingimun duniya da ake ciki na rashin tsaro, dama kullum akwai wanda su sun mai da shi sana'a ne.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Akwai abin da ake kira a sojojin haya.
To.
Koyaushe a ko'ina a duniya kowane irin rigima ake yi.
Mm. Mm. Mm.
Su dama in ba a wannan abun to ba za su ci abinci ba.
Na'am. Mm.
Da haka za ki tarar da waɗansu su suke zuwa su horar da su a daji, waɗansu suke zama dillalan siyo musu makamai daga ƙasashen duniya, waɗansu kuma kamar yadda kika faɗa ɗaya likita ne.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga a daji idan an harbe su an raunata su, ai ba su isa su je asibiti a cikin gari ba.
Ɗaya likita a ciki ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
In sun je sun kai kansu.
Wallahi kuwa baba.
To in suka shiga daji, shi wannan likita shine zai kula da su, ya ba su magani, a jinyar su, wataƙila ma har da jami'an jinya irinsa.
Sosai. Mm. Da ƙwarai da gaske.
Yau har su warke.
Sosai.
To kin ga kenan an yi wa tsarin gwamnati zagon ƙasa.
Sosai.
Tunda gwamnati ta san cewa idan 'yan ta'adda suka tafi da harbi misali, akwai harsasai a cikin jikinsu.
Mm.
In babu wanda ya cire musu harsasan, kawai 'yan kwanaki suka rage sai su mutu.
Mm.
To amma idan har akwai wanda zai zauna a daji, shi kuma aikinsa suna dawowa daga ciwuwuka ya kula da su, To kin ga an yi ba a yi ba kenan.
Inna lillahi. Mm. Ba a ina.
Yawwa, to shi yasa yanzu gano waɗannan 'yan ƙasar wajen ai ba ƙaramar nasara ba ne ga jami'an tsaronmu.
Wallahi ba wallahi ko baba.
Yanzu sai a sake ɗaukan matakai na gano waɗannan ƙungiyoyi da wa da wa suke hulɗa. Shine amfanin kuma bin diddigin yadda ake transfer ɗin kuɗi a duniya.
Haka ne. Mm. Mhm.
Ya nan ne ake gano ƙungiya kaza daga ina kuɗinta suke zuwa, kuma su waye su waye abokan alaƙarta.
Na'am. Haka.
To shi yasa zaki ji wani lokaci sau da yawa an daƙile wani al'amari.
Mm.
Yanzu kamar wanda aka hana shiga Amurka domin ya busa World Cup ɗin da aka yi, ɗan ƙasar Somaliya.
Mm. Ƙwarai da gaske.
A kin ga su bayani suke da shi a kansa na cewa yana da alaƙa da ƙungiyoyin ta'adda da sauransu.
Mm. Ya salam, ya salam.
To tunda su sun ci gaba, a kwamfuta kawai ana buga sunan mutum, hotonsa zai fito da bayaninsa na duk abin da ya.
Mm. Mm.
To duk abin da kuma Muhammadu Babangida da ya ƙoƙari ya zamanantar da tsarin immigration ɗin Najeriya kenan. To amma kin ga ai tunda sabon abu ne, kuma watakila har yanzu ba a kai ga makura a kansa ba, to ba a kai ga yadda za a riƙa gano irinsu nan take ba.
Ikon Allah. Mm. Mm.
Kuma watakila ma ta ɓarauniyar hanya suka shigo Najeriya.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Inda sun shigo ta hanyar da ta dace, to ai suna ana danna sunansu za a iya gano su, saboda mun zamanantar da tsarin mu ma na shige da fice.
Za a kama su. Sosai. Allah haka ne, haka ne wallahi baba. To Ubangiji Allah ya ci gaba da tona musu asiri.
Amin.
Masu shiryuwa kuma Allah ya shirye su.
Allah ya shirye su idan za su shiryu su da cikin al'umma su ba da gudunmuwa.
Mm. Shi kenan ba.
Haka ne.
Baba, wannan labarin na gaba yake cewa Adeniyi Adeyemi, wanda ke ikirarin shine shugaban hukumar da ake takaddama a kanta mai suna Presidential Foreign Investment Promotion Council, ya aika sako ga shugaba Bola Tinubu, inda ya buƙaci shugaba Bola Tinubu ya kafa kwamitin bincike mai zaman kansa domin binciken rikicin da ya dabaibaye hukumar, wanda hakan yana ƙunshi a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aika wa shugaban a jiya kenan Litinin.
Hmm.
Ya ce ya kamata a tsamo mambobin kwamiti daga ƙungiyoyin fararen hula, wakilan kafafen yada labarai masu zaman kansu, masu sa ido kan harkokin kuɗi na ƙasa da ƙasa da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama kamar Amnesty International domin sa ido kan bin ƙa'idojin doka da na ƙasa da ƙasa.
Mhm. Hmm.
Mm.
To kin ga dama dai ai shi tuni mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta binciki al'amarin, har ya ba ta tsawon wata guda.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To kin ga yanzu faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Haka ne.
Tunda shi mutumin da ake zargi kusan a iya cewa ya amsa laifinsa ne.
Mm. Ƙwarai da gaske, bai Musa ba.
Bai Musa ba. Amma yana so a yadda cewa ba shi kaɗai ya yi rawansa ya yi kiɗansa ba.
Mm.
Cewa akwai wanda suka taimaka masa a cikin tsarin hukuma na gwamnati.
Haka.
Wanda kuma 'yan Najeriya dama sun yadda ba da za a kafa wata hukuma ta bogi har a yi mata kasafin kuɗi, har a ware mata kuɗi, har kuma ya riƙa zirga-zirga tsakanin Najeriya da Britain da USA, a ce duk a ce shi kaɗai yake kiɗansa yake rawarsa ba.
Shi ne. To. A ce kuma wai duk ta bogi ce. Gaskiya, gaskiya kam.
Kuma tun da har ya riga ya zargi wani daga cikin makusantan shugaban ƙasa ma a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, to kyautuwa a ce ma shi wannan ɗin an ɗan bashi ko hutu ko kuma an dakatar da shi.
Mm. Na'am.
Saboda muddin yana cikin tsarin gwamnati, to zai iya kawo naƙasu ga binciken da za a yi na gano gaskiya al'amarin.
Mm. To. To.
Amma idan baya kan karagar mulki, to lallai za a samu a bincike sosai, kuma waɗanda suke aiki kusa da shi in suna da wani bayani a kansa, idan an dakatar da shi za su iya fitowa fili su ba da bayanin.
Na'am. Mm. Mm. Su bayyana. Ikon Allah.
Amma idan yana nan akan kujerarsa, zai iya barazana ga ci gaba da cin abincinsu, da haka ba za su iya fitowa fili su bayani a kansa ba.
Mm. To. Su yi bayani a kansa ba haka.
Da haka wannan kira da Adeniyi ya yi ya zo akan gaba.
Mm.
Kuma in dai gwamnati da gaske take tana so ta gano gaskiyar wannan al'amari, to ya kamata a shigo da waɗannan ƙungiyoyi na duniya da ya faɗa da kuma fitattun masu rajin kare al'amuran jama'a a Najeriya.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Muna da su.
Na'am.
Akwai lauyoyi, akwai malaman jami'a, akwai mutane 'yan gwagwarmaya da suka yi shura akan kare al'amuran fararen hula.
Ƙwarai da gaske baba. Haka. Mm. Mm.
A shigar da su cikin wannan tsarin, sai a gano gaskiya al'amarin.
Na'am. Mm. Na'am.
Daga nan kuma a ɗauki matakin da ya kamata a yi domin hana irin abun afkuwa nan gaba.
A gano ma daga ina, ƙwarai da gaske. Nan gaba ba, haka ne kam.
Kar a yadda aka saba, kawai kun fata tashi fu da zarar wani labarin ya zo shi kenan sai a share wancan.
Mm. Ya shuɗe, an share, ba za a ƙara jin maganar ba.
Yauwa, tunda har shi ya ba da dama, to ya yadda ma shi a shirye yake ya ba da cikakken bayanin yadda aka yi kafa hukumar da kuma su waye suka mara masa baya.
Mm. Mm. To fa.
Tunda an ce da wasiƙa guda.
Kuma 'yan Najeriya sun zuba ido ƙwarai, buɗaɗɗiyar wasiƙa ma kuwa.
Yauwa, a'a wai ma wasiƙar da aka naɗa shi an ce yana da ita.
Mm, wasiƙa guda ƙwarai. To ga gashi nan.
Kuma akwai signature wanda ya naɗa shi.
Subhanallahi. Wai.
Duk da ya ce ba su taɓa ido da ido shi da shi ba, amma akwai mai shiga tsakaninsu, kamar akwai dillali da ya riƙa kai komo tsakaninsu da Femi Gbajabiamila Har aka yi wannan al'amarin.
A'a. Eh. A naɗa shi amma baka san kai wane ne ya naɗa ka ba sai dai Ikon Allah.
A naɗa shin da kuma ba shi ofis a Federal Secretariat. Ai dole akwai wanda aikinsa ne ya ba ma'aikata sabuwa filin an naɗa ta ko a nan Kano.
Mm. Mm. Na'am.
Na san aka yi sabuwar hukuma, za ka ji an ce ko a je a bata ofis a Audu Bako Secretariat ko a bata ofis a gidan Murtala.
Mm. Mm.
To ai akwai wanda aikinsa ne ba da wannan ofisin. To haka a Federal Government ma.
Ikon Allah. Ikon Allah. To, ma ji magani dai an ce wai an binne tsohuwa da rai ba.
An binne gyatuma da rai? Allah ya kare.
Allah ya sa su yadda da abin da ya faɗa ɗin. Su zauna a zauna.
Amin, amin. Ai akwai matsin lamba kin san musamman yanzu ƙungiyoyin duniya da ya ce a sako su Amnesty su Transparency, ai yanzu kuma za su bibiyi gwamnatin.
Eh, ƙwarai. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Tunda aikin san su shugabanninmu an ce wai ciyawa ba ta kada su sai yar yaɗi.
Mm. Sai ƙwarai da gaske.
Ma'ana abin da yake na ainihi mu ɗin da muke mu ne masu ruwa da tsaki a zamansu a kan karaga ba su damu da ra'ayinmu ba fiye da yadda suke fifita ra'ayin ƙasashen waje.
Mm. Haka. Mm. To ai kuwa za su shigo ɗin.
Yau da haka a wannan dalilin za su yadda dole da maganarsa su kafa kwamitin.
Mm. Mm. To, wannan labarin yake cewa 'yan ƙasar Sudan waɗanda rikici ya raba da ƙasar su suka samu mafaka a Najeriya sun roƙi hukumomi su taimaka musu da abubuwan da za su kyautata rayuwarsu.
Masha Allah.
Wanda wannan yana zuwa a lokacin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar da wani sabon rahoto da yake bayanin irin mummunan halin da ƙasar Sudan ta faɗa sakamakon yaƙi da ƙungiyar RSF, inda ɗaruruwan mutane suka fantsama ƙasashe daban-daban domin neman mafaka. To ka ji su waɗanda suke a Najeriya shine suke roƙon mahukunta. Na'am.
To, kin san Sudan abin takaici ne halin da al'ummar Sudan suka samu kansu a ciki.
Na'am. Allahu akbar.
Mun taɓa tattaunawa da wani yaro a Masar ya ce babban abin takaicin shine Sudan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ba kuɗi ne da su ba, amma mutane ne masu daraja, masu ririta abin da suke da shi, kuma in ka je Sudan kai ba ka ce ƙasa ce ta matalauta ba.
Mm. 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 Haka. Mm.
So da yadda suka tsara rayuwarsu, yadda suke jin daɗinsu, yadda suke mu'amalantar junansu.
Ikon Allah. Allah sarki. Mm. Mm.
Amma katsam aka zo aka ɓullo da wani yaƙi na babu gaira babu sabar.
Ya ɗaiɗaita musu ƙasar.
Kawai na waɗanda suke son ni dole ni zan yi mulki, wannan ma dole ni zan yi mulki.
Mm, mm, mm. Ya salam.
Shikenan ƙasashen Turai suke sayan musu da makamai suna kashe kansu.
Mm, mm. Subhanallah.
Bai kamata a ce Sudan ta samu kanta a halin ta samu kanta a ciki ba, Hajiya Binta.
Mm. Kuma babu wani abin da yake mamaki duk su biyun ne ko?
Sudan ta yi yaƙi shekaru 25 tsakaninta da 'yan uwansu mutanen kudancin Sudan, wanda yawancinsu ba musulmi ba ne, Kiristoci ne da masu bautar gumaka.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Daga ƙarshe duniya ta yi ittifaƙi cewa yan cire a kudancin Sudan daga Sudan shine zai kawo zaman lafiya.
Na'am. Mm.
Aka yi hakan, su can suke da mai.
Na'am.
Sudan da aka tafi aka bari ta musulmi ba ta da mai.
Mm.
Amma duk da haka suka ci da zama lafiya saboda man da kudancin Sudan ma za su sayar sai sun bi ta cikin Sudan.
Mm. Na'am.
Za su shimfiɗa pipe inda man zai tafi Turai.
Na'am.
Saboda su ba su da tashar jiragen ruwa. Da haka Sudan ita ce dai za ta ci gajiyar wannan man fetur ɗin duk da ba ta da shi.
Mm. Mm.
Sannan Sudan ta yi shugabanni daban-daban da suka rasa rayuwarsu.
Mm.
Yanzu haka tsohon shugabansu Umar al-Bashir, akwai fatawa ta Amurka da haɗin bakin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ta ce duk inda aka gan shi a kama shi, a hukunta shi da aikata laifuka na yaƙi.
Mm. To fa. Mm. Mm. Mm.
Duk Sudan ce fa ta fuskanci wannan. Ga rigimar Darfur da aka yi duk ta tsallake.
Subhanallah. Ya salam. Ya salam. Mm.
Ga lokacin Nimeri da a dalilin ƙara kuɗin gurasa aka yi zanga-zanga da ta kifar da gwamnati.
Mm.
Jafar El Nimeri.
Subhanallah. A kan gurasa.
A kan ƙara kuɗin gurasa.
Kuɗin gurasa.
Wannan ya nuna miki mecece Sudan, me kuma mutanen Sudan.
Mm. Suna da haɗin kai.
Eh, amma yanzu wannan yaƙi tsakanin Hamdan da waye ɗayan ya ɗaiɗaita ƙasa.
Mm. Hamdan Dagalo da ɗaya. Mm.
Ya hana ƙasa zaman lafiya. Wallahi yawanci sai azumi ya yi, Binta, nake tausaya al'ummar Sudan.
Ya salam. Allahu akbar.
In ce ni a nan ina Najeriya ina zaman lafiya da kwanciyar hankali, jira nake kawai a kiran sallar magariba in yi buɗe baki.
Mm, mm.
To ya mutumin Sudan yake ciki, musulmi wanda yake azumi?
Allahu akbar. Mm.
To lallai akwai buƙatar wannan kira da suka yi a taimaka musu.
Mm.
Kuma kar taimakon ya taƙaita ga gwamnati.
Wallahi baba. Mm. Haka.
Mu ma al'umma da attajiran cikinmu da talakan cikinmu, kowa In dai an buɗe asusun da za a taimaka al'ummar Sudan da suke gudun hijira a Najeriya, lalle kowa ya ƙoƙari ya ba da tasa gudunmuwar, saboda ba ƙaramin lada mutum zai samu ba.
Haka ne. Wallahi kuwa, wallahi kuwa, sun gamu da ibtila'i.
Muna fata kuma Allah ya kai musu ɗauki, ya kawo ƙarshen wannan al'amari, masu tunzura su su haɗa su faɗa, Allah ya hana su samun nasara a kai.
Amin. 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 Amin, amin. Abin ai babu daɗi.
Babu.
Babu daɗi.
Wallahi.
To a nan kuma jam'iyyar ADC da ƙungiyar saka ce African Democratic Congress ADC da ɗan takararta jam'iyyar kenan da ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun yanke shawarar ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukar ƙara wanda ya hana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC amincewa da majalisun jihohi da shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar David Mark ya jagoranta. Ƙungiyar ADC da Atiku sun bayyana hukuncin a cikin kalamai daban-daban yayin da suke mayar da martani ga hukuncin kotun ɗaukaka ƙara.
Gaskiya ne, ka iya cewa ADC tana fuskantar yanayi na kwan baya a matsayinta na jam'iyyar siyasa, kuma ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa da ake ganin za su fafata da shugaban ƙasa da jam'iyyar APC a 2027.
Haka.
Ya za a yadda da shugabancin jam'iyya na ƙasa har a ba su damar su shiga portal ɗin INEC su sa tsarin shugabancinsu da kuma ɗan takararsu na shugaban ƙasa da mataimaki da gwamnoni da sanatoci, amma kuma a zo a ce wani mataki da suka ɗauka na yin tarurruka suka zaɓi shugabannin jihohi da ƙananan hukumi a ce an rusa wannan?
To. Ya salam.
Ai ka san abin da ake nufi da yaro bari murna karenka ya kama zaki kenan.
To fa ba. Gaskiya. Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa baba.
To lalle an haddasa jam'iyyar ADC abin da zai hana ta bacci.
Haka ne.
Da haka dole yanzu su tashi tsaye su san yadda za su yi su kuɓutar da wannan jam'iyya tasu muddin za su shiga zaɓen 2027.
Haka.
In ba haka ba, lallai za a tafi zaɓe babu jam'iyyar ADC, saboda daga jihohi 'yan takara za su fito.
Gaskiya kam. Ƙwarai da gaske.
Hatta shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasa ai daga jiha ya fito. Sai da ya zama ɗan wata jiha sannan aka yi taron ƙasa aka tabbatar da shi. Kuma in har an haramta shugabancin jihohi, to hatta taron da ya zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa zai iya zama haramtacce.
Sosai. Ya salam, ya salam.
Wannan shine ma abin da ADC ya kamata su zauna su duba. Lauyoyin su tashi tsaye, masana siyasa a cikin su tashi tsaye, sannan su ga yadda za su tunkari wani al'amari, saboda lokaci ne ke ƙurewa.
Gaskiya kam. Yake ƙuri'a kuma ni abin baba da zai baka mamaki, tun daga kan shugabancin ƙasar zuwa na gwamnoni, kowace jiha ɗaiɗaiku ne zaka ji su da ai wannan jam'iyya ta ADC ba su da matsala. Ka duba dai abin da ya faru a Kano kwanan nan.
Eh,
Ita kanta jam'iyyar ita ce babbar jam'iyyar adawa dai yanzu dai wadda za mu iya cewa wadda za ta iya karawa da APC, amma kuma yanzu ga rikice-rikicen da suka ci gaba da kunnowa, sai sun tashi tsaye.
gaskiya ita ce. To ai shine na ce dole su tashi tsaye.